Lọ́dún aṣíwájú gbìyànjú àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú lùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
To a nan kuma gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarar Baba Ganduje da 'ya'yansa bisa zargin almundahana naira biliyan 4.49.
Ba yau aka soma wannan ƙarar ba, ƙara ce an yi a baya, an kuma yi, an kuma yi, wannan ba labari ba ne don yau ma an kuma yi. Ai ɗan adam yana fama da iko, kullum ta Allah mu dinga jin tsoron amfani da damar mu ta mulki muna azabtar da wasu ko kuma muna dogaro da wannan dama muna ɓata wasu suna. Shi ma zai gama. Inda dama na gaba in ya samu, shi ma nasa laifukan za a samo su. Mu ba mu ce Ganduje bai da laifi ba, Kabiru.
To a nan kuma cewa ake babu ingantaccen tsaro a jihar Kaduna.
To Allah zai tabbatar da shi da ikon
Ka san an sacewar kwamishinan tsaro na cikin gida a wajen taron tsaro kuma a jihar Kaduna.
Masu raka ne yaransa ne. Ai akwai yan ka gama lafiya ko?
Ban gane ba.
Wani ya zo da zumma yabo, kaga an yi abin nan a baya. Wai wani sarki ne aka zo aka yi zaɓe, kana ji?
Na'am.
Aka yi zaɓe wadda aka kada su, ashe su ne suka ɗaga sarki. Ka san aka ɗaga sarki a dinga sarki yayi nasara.
Ana mai tafin nasara.
Yawwa. To da aka ɗaga shi, wani zura hannu ta karkashi ya kamo ya matse masa kaya, kana ji?
Tofa.
Sarki ina sama ina buɗe baki, ashe sarki ba dariya yake ba, kuka yake yi.
A'a.
To masoya irin wannan suna nan, wani rako ka zai ce ba za a taɓa ka ba, kuma shi zai taɓa ka.
Wato irin tsarin nan dai wani lokacin ɗan akuya ke koya akuya ihu ko?
Shi ke koya mata ihu ma, amma ita take gayyatar sa ai ko?
A'a.
Ko an ba ta zo ba, ba zai je ba.
Garba Kore ya ce kowa ya sani alamu na nuni shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ba Najeriya magani na gani na faɗa kuma ɗan gaske, gashi ta fara komawa fayo da lamura na komawa daidai. Da haka ya ce babu wanda zai kaɗa musu gangin asara a wannan zamani zuwa wata sabuwar tafiya ta yaudara. Da haka suna layin gaskiya na APC da yardar Allah sai ya koma.
To abokin aiki, mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya tashi da wata sabuwa yau, ya gaya wa 'yan Najeriya lokaci kaɗan ya rage a fara, an ƙirƙiri wata dama, wato abin da kuke kira ko policy ne wanda za a dinga tabbatar da amfani da kayan gida saboda farfado da darajar kamfanonuwa na Najeriya, ga yadda 'yan Najeriya suke korafi cewa inganta kamfanonuwa na gida, a ringa amfani da kayan gida. Wato maganar dai ko da kayan asibiti ne na gida ya zama shine babban kaya da za a dinga amfani da shi a nan gida.
Wato Made in Nigeria Policy Product kenan.
Yawwa Kabiru, to kaga ga abin nan ka gani a jarida, kai da yake dan boko ne. To idan ka duba wannan al'amari ne da yake da mutunci da girma. Kuma na sha gaya maka cewa mai girma shugaban ƙasa Tinubu, duk abin da ya dame ku 'yan Najeriya, ku dage da kuka, ku dage da gaya masa ta kafafen yada labaran nan na social media da hanyoyin talabijin da rediyo, don Allah da in ya gani kuma zai ɗau mataki kuma zai gyara, zai share masu kuka hawaye. Ai mutum ne mai
Alhaji Garba, ku kiyaye wutar da bata da hayaki a cikin rayuwa.
Ai mai hayakin ma mu ba ma santa. Mara hayakin da mai hayakin duk ba wata mai sauƙi mu a gurin ba wanda muke tanadin kuma mu shiga. Shi shugaban kasa wannan albishir din da yi, ai ka san akwai masu cewa za a durkusar da kamfanonuwan kasa ko? To ya ɗau mataki ya ce to su kwantar da hankalinsu, kowanne mai kamfani ne a ƙasa. Za a riga amfani da kayayyakin su, wato ma'ana gwamnati za ta dinga sayan kayan su da kuma abubuwa wadda za a dinga tasarrafi don ɗan Najeriya ya sai kayan Najeriya, amfani da kayan Najeriya.
Wato irin tsarin nan dai wani lokacin ɗan akuya ke koya akuya ihu ko?
Shi ke koya mata ihu ma, amma ita take gayyatar sa ai ko?
A'a.
Ko an ba ta zo ba, ba zai je ba.
Wato da alama ina jin kuna jin koke-koken masu kamfanin nuka ga ƙuri'a kuma kuna nema yasa kuke so a dawo kayan gida.
Ko da ƙuri'a ko ba ƙuri'a, mai jin ƙorafi ne shi. Kuma na sha gaya maka cewa duk wanda yake da damuwa ya fito ya faɗa iya ƙarfinsa. An kira muke ma ai masu adawa su dage ko? To me laifi a nan? Mun gode a shugaban ƙasa da wannan tunani da ya yi ga farfado da abubuwa na gida don morar na gida, don aiki da amfanin kayan gida.
Amma Alhaji Garba, 'yan Najeriya suna da wayo, ba duk abin da ke da kyalkyali bane ke iya zama zinare a cikin rayuwa.
To ai shi mai wayo ya fi daɗin kamu a rayuwa. In ka zuba ido, shi mai wayo ya faɗa tarko mai nagarta. Wayo ba magana ba ce mafita ce ba. Shi duk dabara ita ce, wato ka bi Allah, ka haƙura, ka zauna ka jira Allah. Shine jin kai, shine rayuwa. Duk abin da zaka yi a duniya zaka zauna lafiya in ka haƙura ka jira Allah.
Wato da alama dai kun firgita ba za ku iya ba.
To firgici abin kunya ne? Ai mai firgita shi yake tsira, ya nemi gafarar Allah, ya nemi gafarar al'umma, sai ya shiga lahira lafiya lau. Wannan shine Kabiru.
A nan kuma a iya cewa duk alƙawarin da kuka ɗauka wa 'yan Najeriya a mulkin shugaba Tinubu, to babu ko ɗaya da kuka cika, in ji tsohon sanata Dino Melaye.
To shi Dino Melaye ma daman yana nan ne? Ai na ga an yi shira da shi a wata kafar yada labarai, ake cewa baka cewa komai, yace ai gwamnati ce, idan ka cika zakalkalewa ka san komai zai iya faruwa. Ai ya san wannan 'yan motocin da ya tara a gida.
A'a, cewa.
Ya tafi makarantar lauyoyi, ka aje a mai manaƙisa a haɗa mai gada zare.
To ai ya huta, wato yanzu lauyoyin ne suka biya mar ya kware ya da yadda yanzu zai rigima da gwamnati. To ai ga fili ga doki. Wannan magana da ya faɗa ya ce ko ɗaya alkawari guda ɗaya gwamnati bata cika ba. To ai talakan Najeriya suna jin sa. Ka ga daina zagaye.
A ai ya zarge ku ne da lalata kuɗin ƙasa ta hanyar siyan sabbin jiragen sama da na ruwa.
Idaina zagaye zagaye, shi ma ya fito takarar mana, wa ake jin tsoro? Eh, ya zo a buga, a dinga koma gefe ana ƙarya ana rara gefe. Mun ji shi ai Kabiru, kamar shi da shugaba ya san yadda zai da shi.
To a nan kuma fitar gwamnan Bayelsa daga PDP wanda ya koma jam'iyyar APC. Jam'iyyar PDP ta ce ko kaɗan hakan bai ta mata da hankali ba, ba kuma zai hana ta yin nasara a jihar Bayelsa ba.
Irin abin nan ne na sakin matar mara ilimi.
Ya abin yake?
Eh, shi mara ilimi in ya saki matarsa duk inda ya zaga laifinta zai faɗa.
To fa.
Ai ni dama haƙuri nake da ita, da daddare ta ɓata min ɗaki da wari. Idan gari ya waye ta yi abinci ciki na ta ciwo. To wannan aka zai ta yi. Shi a gurinsa wannan ce dabara zai hana mutane su aure ta wawa. Ita ko ta kama gabanta tana jiran nagari. Dama mai nagari haka yake ai. Kaga.
Na'am.
Dabara dai duk wani shirme a ƙare shi. Tinubu Najeriya sai Tinubu. Wannan shi ne magana. Amma mu muna maraba da gwamna. Dama ka rasa ido, me za ka ci da ido, Kabiru?
To a nan kuma Minista Wike ya kira Peter Obi a matsayin shugaban ƙasa amma na 'yan TikTok kawai.
To ai ya karrama shi ma.
Eh.
Eh, ya karrama shi ma, Kabiru. Ai shi ba raina haƙƙin sa ba, girma ma ai ba ya ce shugaban ƙasar TikTok. To Kabiru, me laifinsa a nan? Ya ce shugaban ƙasar TikTok, ai ya girmama shi, muna godiya da Wike. Ai ya ga ya sallame su ne ta ko ina malam sarki Wike.
Ka fa manta sarakuna ba sa abota da mutane a matsayin sarki, sai dai a matsayin bayi, Alhaji Garba.
To ayan suna da ilimi da addini, sarki yana mu'amala da mutane ne a matsayin mutane. Baya ɗaukar kansa da zafi, baya girmama kansa da zafi, don ya san da nauyin da yake kansa ya fi ƙarfin na mutane. Kuma shine abin tausayi fiye da mutane. Me yasa sarki zai zama, idan ka ji wancan sarki da ka faɗa, to sarki ne mai girman kai. Allah ko baya son mai girman kai, Kabiru.
Ka rafa ka manta garwa mara ruwa ita ce take yin dindifa har a ji ƙararta.
Mai ruwan ma aka sa koko aka da kaza a ji ɗuminta.
Wanda ya hau da musa kuma aka ce kare tunanin sauka lafiya, ku daina murna kuna da Wike a cikin tsarin nan naku, za ku sha mamaki a ƙarshe.
To mai ma ya kashe hawa da musa, dama wanda ya hau da musa ba sai ka zuba ido ba ko shi ko ita, ina Wannan al'amari ne wanda zaka ce Allah ya kiyaye hanya.
To fa.
Ba ruwan mu mu yan jam'iyyar APC.
Ba ku da fargaba, ba ku da tsoro, Alhaji Garba.
To na mai kullum ana ƙaunar mu ana ƙara shigowa cikin mu, Kabiru, an sai dai mu ce mun gode a mutanen Najeriya.
A nan kuma gwamnatin Najeriya ta ce surutun da ake ya kamata ya tsaya haka. Har yanzu ba a saki kowa ba cikin mutanen da shugaba Tinubu ya afuwa.
To ai na gaya maka su Tinubu da makarrabansa suna jin korafi kuma suna sauraron korafi.
Alhaji Garba, kadda ku yi amai ku lashe, ana ta manna kun saki eh.
A'a, ai dai ka ce gwamnatin tarayya ce ta fito ta yi wannan magana ko?
Eh, ta ce wa daina magana, bata saki kowa ba har yanzu.
Ai akwai wanda suke ganin ba a kyauta ba tunda aka saki kowa, aka ce an saki an yafe a wasu, ko ba haka ba ne?
To ku da ba ku tantance ba kuka aiwatar da wannan tsarin?
A'a, magana fa da kake yanzu gwamnatin tarayya ce ta mai da martani ga masu cewa ba a kyauta ba za a saki mutane. To ba sai kuma mu jira mu gani ba? Na ce
Kai yanzu kana kallon ya dace waɗanda suka yi kisan kai?
Ita wannan gwamnatin ya jin korafi ce, kuma ya dace a yafe wa kowane irin laifi a yafi. Ai na gaya maka ba don rahama ba ta Ubangiji ba dan aljanna. Laifukan mu yafi ƙarfin hankalin mu, Kabiru, ko ba haka ba ne? To tunda har aka samar da isin gifari albarkacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ai an so ne da mu a jikan mu ko duk wanda ira zana ya ce Allah na tuba ka yafe mini, ai da dukkan imanin mu Allah zai gafarta mana.
Alhaji Garba, in dai kun janye wannan afuwa fa shine tsarin nan, kun tsallaka ruwa amma kuma kun balla gada kuma za ku je ku dawo.
Ai ba magana janyewa, babu magana janyewa. In ma da dalilin da za a janye, in an ga dalilin da za a janye sai a janye, Kabiru. Shi shugaban kasa alkhairi yayi, wasu kuma suke ganin wannan alkhairin bai dace a aikata shi ba. Ya yafe wa wasu a matsayinsa na shugaban ƙasa, ya yafe musu, ya nema musu abuwa, kuma yana roƙon Allah ya gafarta musu kamar yadda suke ta roƙon Allah ya gafarta musu. To a nan shugaba ai ya cika adalin shugaba. To wasu kuma mutane da suke ganin ma bai dace ba, su ma za a saurari ƙorafinsu a ji abin da ya kamata. Gwamnati tana nan akan gwamnati za ta aikata abin da al'umma suke so. Wannan gwamnatin ta al'umma ce.
Da alama dai wannan tsarin gwamnatin naku kuna ɗiban gonar rani ba tare da kun tanaji taki ba.
To gonar rani ba taki ba shikenan ba, Allah ne zai bada abincin ba? Ita gona an gaya maka da taki da gona kai kake su suke kawo abinci, ba Allah ba ne? In dai da gonar ba taki, ai Allah ma zai kawo takin yadda ya bada gonar. Wannan ba zance ne na son zuciya ba.
Wato kun tufka kun warware magana APC.
Ba wannan i warware, ka ɗora Kabiru akan wani abu, muna da aiki a gaba da yawa, ka tsaya guri ɗaya.
To a nan kuma gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarar Baba Ganduje da 'ya'yansa bisa zargin almundahana naira biliyan 4.49.
Ba yau aka soma wannan ƙarar ba, ƙara ce an yi a baya, an kuma yi, an kuma yi, wannan ba labari bane dan yau ma an kuma yi.
Wai me zai sa ba za su bar shi huta ba ne?
A'a, ai Allah haka yake ikonsa, kowa da jarrabawarsa. Idan gwamnatin Kano ta gano laifin Ganduje, ta kai shi ƙara kuma ta yi bincike, ba ta zalunci kowa ba a nan. Ganduje in yana da laifi, ba laifi ne a ce dawo da kaza ko kai kaza ba. Mu ba ma bakin ciki, ba ma kuma tsoro.
Amma To amma dai ina kuɗaɗen magani a wancan ƙarni na baya Novomed da ake zargi, magana fita mutu, amma ka ji wata sabuwa.
A'a, ai ɗan adam yana fama da iko. Daman ai Allah ya gaya mana. Kullum ta Allah mu dinga jin tsoron amfani da daman mu ta mulki muna azabtar da wasu, ko kuma muna dogaro da wannan dama muna ɓata wasu suna, ko muna dogaro da wannan dama muna ɓarnata wasu dukiyarsu. Allah ya bada misalai da baya ga sunan daban-daban a baya, wadda kula ko jiya mun yi magana muka ce da mai girma gwamnan Kano, ka riga haƙuri, inna Allah ma'a sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Amma zanzancen gwamnan Kano ya yi ƙara tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Kaman abin da ya faru ne jiya shi zai faru gobe.
Ban gane ba.
Yawa, shi ma zai gama. Inda dama na gaba in ya samu, shi ma nasa laifukan za a samo su. Mu ba mu ce Ganduje bai da laifi ba, Kabiru.
To a nan kuma cewa ake babu ingantaccen tsaro a jihar Kaduna.
To Allah zai tabbatar da shi da ikon
Ka san an sacewar kwamishinan tsaro na cikin gida a wajen taron tsaro kuma a jihar Kaduna.
Masu raka ne yaransa ne. Ai akwai yan ka gama lafiya ko?
Ban gane ba.
Wani ya zo da zumma yabo, kaga an yi abin nan a baya. Wai wani sarki ne aka zo aka yi zaɓe, kana ji?
Na'am.
Da aka yi zaɓe, wadda aka kada su, ashe su ne suka ɗaga sarki. Ka san akan ɗaga sarki a dinga sarki yayi nasara.
Ana mai tafin nasara.
Yawwa, to da aka ɗaga shi, wani zura hannu ta karkashi ya kamo ya matse masa kaya, kana ji?
To fa.
Sarki ina sama ina buɗe baki, ashe sarki ba dariya yake ba, kuka yake yi.
A'a.
To masoya irin wannan suna nan, wani rako ka zai ce ba za a taɓa ka ba, kuma shi zai taɓa ka. Muna ƙara jinjina ga ma'aikatanmu ta tsaro, jami'an tsaro, ga shugabannin tsaro irin su Malam Nuhu da Kabiru, mai girma Badaru, mai girma shugaban ƙasa, mai girma Christopher Musa, mai girma Abubakar shugaban sojojin sama, kana ji aiko?
Na'am.
To suna nan kan bakansu na cewa kowa ya shigo hayyacinsa, magana tsaro dai abu ne da kullum ake kansa, kuma suna cewa aiwa jama'a godiya, musamman masu yi wa ƙasa addu'a, masu yi wa ƙasa fatan alkhairi. Tare da su muna ƙara gode musu dan arzikin Annabi Muhammad. Allah ka biya mar bukatunmu.
Olórí ọlọ́nu, aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú dùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.